Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Ina mana barka da dawowa wannan channel. Yau kuma darasin namu zai magana ne akan user interfaces. Specifically, za mu ɗauki user interfaces guda biyu waɗanda suka yi fice, mu ɗan tsawaita cikin bayaninsu, waɗanda su ne command line interface da kuma graphical user interface. Za mu koyi menene dukkan waɗannan interfaces ɗin, amfaninsu da rashin amfaninsu, sannan kuma da yaushe ne ya fi dacewa da kai amfani da ɗaya daga cikin waɗannan interface ɗin. Kafin mu fara, ka tabbatar da ka latsa mana subscribe button da kuma like button. Idan har ka yi hakan, bara mu shige cikin darasin kai tsaye. Da farko, bari mu fara bayanin me muke nufi idan aka ce user interface ko kuma UI. Ana nufin wani hanya da mai amfani da kwamfuta ke iya hulɗa da na'urar kwamfuta, software application ko kuma dai wani na'urar daban makamancin hakan. Ya ƙunshi duk abubuwan gani da ma'amala waɗanda aka tsara don sauƙaƙe sadarwa tsakanin mai amfani da fasahar da suke amfani da su. Babban maƙasudi da kuma manufar da ake son cimma ga user interface shine sanya hulɗar mai amfani da system ta zamto abu mai sauƙi, cikin kwanciyar hankali kuma cikin inganci ta kowace fuskar da hakan zai yiwu. Ana iya samun user interfaces nau'i daban-daban, kamar irin su graphical user interface wanda za mu ɗan tsawaita bayanin shi a nan, command line interface shi ma za mu ɗan yi dogon bayani a kan shi, sai kuma touch screen interfaces wanda mafi yawa duk mun san waɗannan wayoyi masu zuwa da fasahar dangwale, voice user interface, wato interface ɗin da ke baiwa mai amfani da na'ura hulɗa da na'urar ta hanyar amfani da magana, da kuma virtual reality wato VR. Da farko, idan muka ɗauki CLI wato command line interface, za mu taras da cewa hanya ce da mai amfani da kwamfuta ko kuma software ke sarrafa kwamfuta ta hanyar rubutu zalla, wato text based. CLI ke baiwa mai amfani da kwamfuta damar iya executing ɗin commands ta hanyar rubuta kowane instruction a cikin terminal ko console ko command windows ko kuma PowerShell da sauran makamantansu. Ɗaya daga cikin amfanin command line interface wato CLI shine efficiency. Tunda kai tsaye kake shigar da command, za ka iya aiki cikin sauri ba tare da ka dogara da graphical elements ba. Har ila yau, za mu samu cewa developers, system administrators da waɗanda suka fi zurfi cikin sanin kwamfuta waɗanda ke buƙatan ingantaccen iko akan system ɗinsu suka fi soyuwa da amfanuwa da wannan CLI ɗin. CLI wato command line interface ya daɗe ana amfani da shi tun shekarun farko-farko da zuwan kwamfuta, kuma har yau ana matuƙar amfani da shi, musamman developers da system administrators. Bari in nuna mana yadda command line interface yake da yadda yake aiki a zahiri. Ku biyo ni. Misali, idan kana son ka ƙirƙiri sabuwar folder a kwamfutanka, normally a graphical user interface abin da za ka yi kawai za ka tafi inda kake son kai creating folder ɗinka. Misali, akan nan desktop ina son yi sabuwar folder. Kawai abin da zan yi shi zan yi right click, zan shiga kawai new, sannan sai in selecting folder, in bata suna GUI, sai in danna enter. Shikenan, na yi creating ɗin sabon folder cikin sauƙi. Wannan graphical user interface kenan. Amma a command line interface abin ba haka yake ba. Kamar ga masu amfani da Windows, akwai kalan nau'ikan command line interface iri biyu, PowerShell da kuma CMD. Idan muna amfani da Windows, za mu iya amfani da CMD ko kuma PowerShell. Dukkaninsu command line interface ne kamar yadda muka yi bayani. Domin mu creating folder ta CMD, bara in nuna mana yadda za mu yi. Farko za mu danna start button ko kuma mu shiga nan start, sai mu yi searching ɗin CMD, sannan mu yi running ɗin shi as administrator. Bayan ya buɗe mana, za mu ga cewa ga nan ya nuna mana wani kalan directory wanda kai tsaye shi ke buɗewa. Directory na farko shine C. C ɗin yana nufin local disk C. Idan muka buɗe ta graphical user interface, za mu gan shi Windows C, ga letter ɗinmu C. To idan muka buɗe wannan slash ɗin, yana nufin akwai folder bayan wannan C ɗin, wato folder mai Windows. Idan muka buɗe wannan, za mu ga cewa eh, ga folder nan Windows kamar yadda muke ganin shi a nan. System 32 kuwa shi ma folder ne a ƙarƙashin wannan Windows ɗin. Idan muka buɗe, za mu ga cewa in muka duba can ƙasa, za mu ga System 32 wanda shine wannan folder ɗin. Muna buɗewa, za mu ga cewa ga foldoji nan masu ɗimbin yawa a ciki. To wannan idan muna son mu ga dukkan foldojin da ke ciki, saɓanin yadda muke iya gani ta graphical user interface, nan sai dai mu yi amfani da command, shine dir. Waɗannan duka foldojin da suke fitowa foldoji ne waɗanda suke cikin wannan folder guda 4782.
Waɗanda su ne waɗannan idan muka yi amfani da directory. Bara mu sabuwar folder a cikin wannan System 32 ɗin mai suna AA guda uku. Abu na farko da za mu fara shi ne za mu yi amfani da command ɗin ƙirƙiran sabuwar folder, wato shine mkdir, wato make directory, sai mu danna space, sai mu danna double quote, sai mu rubuta sunan folder da muke so, misali AAA, sai mu rufe shi da double quote, sai mu danna enter. Shikenan, mun creating ɗin sabuwar folder. Muna dubawa a graphical user interface, za mu ganta, ga ta nan, wanda a baya za mu ga cewa babu ita. Idan ku za mu yi amfani da ɗayan command line interface ne, wato Windows PowerShell, wanda duka kamfanin Microsoft yake zuwa da shi a operating system ɗinmu na Windows, za mu iya shi ma exactly mu danna start, sai mu yi searching ɗin PowerShell. Za mu ga Windows PowerShell, shi ma sai mu yi running ɗin shi as administrator, sai mu danna yes. Bayan mun danna yes, shi ma zai ba mu pop-up window wanda za mu ga shi ma cewa ga nan Windows System 32, dukkaninsu command line interface ne. Idan muka yi running ɗin Windows PowerShell ba tare da mun yi running ɗinsa as administrator ba, za mu ga cewa ya buɗe mana C users small wizard, wanda wannan wata folder ce daban saɓanin System 32. Idan muka buɗe this PC, sai muka buɗe local disk C, sai muka duba kamar yadda muke ganin users a nan, za mu ga folders ɗin users nan, sannan kuma ga small wizard. In muka buɗe small wizard, za mu ga cewa ga wasu foldoji nan har da desktop. Bara mu creating ɗin sabuwar folder akan desktop. To amma kuma yanzu nan ba muna cikin folder desktop ba ne, muna cikin folder small wizard ne. Domin mu canza zuwa ga folder desktop ko kuma mu ga kalan wasu foldoji ne suke a ciki, sai mu amfani da directory. Bayan mun yi amfani da directory, za mu ga dukkanin foldojin. Kun gani, ga desktop nan kamar yadda muka ganta a graphical user interface. Kai tsaye za mu canza wannan small wizard ɗin mu koma kan desktop ta hanyar amfani shi ma da command. Shine sai mu amfani da cd, wato change directory, sai mu faɗi wani kalan directory muke so mu koma, shine desktop. Muna danna enter, za mu ga cewa ga nan mun fita daga small wizard mun koma desktop a bayan slash ɗin nan. To yanzu muna akan desktop, wanda ɗaya yake da wannan folder da muke gani inda kalan wa'annan content ɗin namu yake. Shi ma ba za mu ga wani kalan foldoji ne a ciki, sai mu rubuta dir, directory kenan. Shi ma za mu ga wasu kalan foldoji ne a ciki. Za mu ga GUI, new folder da sauransu. Shi ma bara mu yi sabuwar folder akan desktop mai suna small wizard. Muna danna enter, za mu ga cewa folder, afuwan, na sa space tsakanin mk directory, dole sai dai mu haɗa su, wato mkdir, sai mu rubuta sunan folder ɗinmu, sai mu danna enter. Za mu ga cewa ga folder nan ta yi creating kai tsaye, ta faɗo mana kan desktop. Wannan shine bambancin CLI da kuma graphical user interface wajen creating folder da kuma navigating zuwa ga folder. Bari kuma mu je kan Kali Linux mu ga yadda shi kuma Linux shi ma ake creating folder. Mu ɗauki Kali Linux, ɗaya daga cikin operating system ɗin da suke amfani da terminal instead of command ko kuma PowerShell. Su suna amfani da terminal ne a command line interface ɗinsu. Idan muka buɗe terminal, exactly kamar dai wanda muka gani a baya, za mu ga cewa akwai directory small wizard, gashi nan wizard. Idan muna son mu ga dukkanin foldojin da suke a wannan user ɗin, muna rubuta ls, za mu gani. Za mu ga cewa akwai desktop, documents, downloads, music da sauransu. Shi ma za mu iya amfani da cd, wato change directory, sai mu rubuta sunan folder da muke so mu koma. Misali, muna son mu koma kan ainihin desktop nan kenan. Muna danna enter. Yanzu haka kamar yadda muke gani a nan, mun koma kan ainihin folder na desktop. Za mu iya creating folder shi ma exactly ta hanyar amfani da graphical user interface. Idan muka yi right click, shi ma muka shiga create folder, misali mu sa GUI. Muka sa GUI, wannan folder muna nufin mun yi creating ɗin ta hanyar amfani da GUI, ba CLI ba. Kamar yadda kuke gani, ga tana akan desktop. Muna rubuta ls, zai mana listing ɗin dukka foldojin da suke akan desktop. Kamar yadda kuke gani, folder GUI ne kaɗai. Yanzu muna son mu ƙara folder, mu rubuta folder CLI. Za mu yi amfani da command ɗin make directory, sai mu rubuta sunan folder da muke so mu creating, misali CLI. Muna danna enter, za mu ga cewa ga folder mu nan ta faɗo kai tsaye ta hanyar amfani da command. Idan muna so mu shiga cikin folder shi ma, za mu rubuta cd, sai mu rubuta sunan folder da muke so mu shiga, misali CLI, sai mu danna enter. Yanzu haka muna cikin folder cikin desktop, muna a cikin CLI. Kamar mi double click ne, gashi nan ya buɗe mana. Kaga yanzu a nan muna a CLI, nan ma kuma muna cikin folder CLI. Wani abun ban mamaki na command line interface shine keɓantuwa da bayar da damar iya scripting. User zai iya ƙirƙirar script don sarrafa ayyukan da yake yawan maimaitawa. Wannan matakin sauƙaƙawa ya sa command line interface ya zama kayan aiki mai ƙarfi Ga advanced users. Sai kuma graphical user interface, wato GUI ko kuma GUI. Wannan shine nau'in user interface da kusan kowa ke amfani da shi, domin ya canza yadda mutane ke iya hulɗa da na'urar kwamfuta, da ya sanya aiki mai wahala ana iya yin sa cikin sauƙi ga kowane mataki kake na aiki da na'urar kwamfuta. Shi da graphical user interface, wato GUI ko kuma GUI, shi ke wakiltan abin da muke iya gani na software ko kuma na operating system, inda ke ba mu mai amfani da kwamfuta damar iya sarrafa kwamfuta ta hanyar amfani da graphical elements irin su window, icons, buttons da kuma menu. Ɗaya daga cikin babban amfanin graphical user interface shine sauƙin iya aiki da shi ga kowa, wato user friendly da Turanci. Za ka sami irin su icons, menus, sannan da visual feedback. Graphical user interface sun bayar da ƙarin kusanci da ƙwarewa ga masu amfani sama da command line interface. Graphical user interface ya taimaka wa waɗanda ba su taɓa amfani da na'ura ba kuma suka sami command line interface abu mai wahalar iya amfani. Domin mu fahimta sosai, bari mu yi tafiyar gani da ido yadda graphical user interface yake don mu fahimta sosai. A graphical user interface, wato GUI, muƙaddara muna son mu yi editing hoto ta hanyar amfani da image editing software, misali Photoshop. A sauƙaƙe kawai za ka iya buɗe hoton, ka shiga software ɗin kawai, sannan ka canza duk abin da kake son ka canza ta hanyar amfani da waɗannan tools ɗin wanda wannan software ɗin da kake editing hoto da shi, misali irin su brushes da sauransu. A graphical user interface ne hakan yake iya yiwuwa, wanda a take idan ka danna ƙarin color za ka ga cewa ya nuna maka color ɗin ya ƙaru kai tsaye, kana iya gani kai da kanka. Haka zalika, a graphical user interface ne zaka iya minimizing, sannan kuma zaka iya maximizing, sannan kuma ka iya resizing ɗin window ɗinka. Sannan kuma mai amfani da kwamfuta a graphical user interface yana amfani da abubuwan da ake kira da icons, misali waɗannan waɗanda suke representing ɗin wani software daban, sannan da kuma window, misali wannan window ɗin da na buɗe na editing ɗin photo. Sannan kuma a graphical user interface ake amfani da clicking, wato kai double click kaga ya buɗe maka duk abin da kake so. Sannan kuma a ciki ne kake iya click and drag, wato ka ɗauki abu ka motsa da shi zuwa wani waje. Duka a graphical user interface ne hakan yake iya yiwuwa, amma a CLI haka ba zai yiwu ba. Shi yasa ake kiran GUI da user friendly, wanda yake sawa ake iya amfani da na'urar kwamfuta a sauƙaƙe. A nan muka zo ƙarshen darasinmu na yau. Na san ka ƙaru da wannan bidiyo ɗin. Kai ma ka ɗauki sakan 3 kacal kai mana subscribe ba tare da an caje ka ko sisin kwabo ba. Sannan ku haɗa mana da liking, ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon ga 'yan uwa, sai kuma tambaya in kuna da shi a comment section. Na gode, sai mun haɗu a darasi na gaba.